Kaza. Daga nan baƙaƙen maganganu suka shiga cikin bakunan al'umma.
Dole ne.
Saboda ka daɗe kana abu, mutum ya zo ya shirkantar da kai cikin ƙaramin lokaci. Idan wa'azi ne, in ka jawo ayoyi, kai ma mutum nuni, idan yana da rabo sai ya gane, shikenan.
Ba hikima, ba hikimar da abu.
Kuma akwai manyan waɗanda suka zo suka tadda nan. Ni abin da nake mamaki shine, ka san abin da suke cewa? Cewa to kamata yayi wannan mutumin a hana shi karatu, ko magana kai ya ƙare yi. Yanzu da ma hukuncin wanda kuka saba ɓangaren aƙida shine a hana shi magana. Kai da ka zo baka tadda yan dariƙa suna ibada ba?
Ƙwarai ko.
To ya aka har yanzu aƙida ku ta zo ɗaya da su? To ya aka su ba su hana ka ba? Ni shi ne abin mamakin, ya aka yi su ba su hana ka ba? Duk Afirka akwai wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai?
Babu, babu.
Eh?
Babu.
To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce ai an yi kashe-kashe? Sannan a na zamanin mu na raye, ka taɓa jin mai yawan ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ka je in ana walidi.
Ƙwarai ko.
To ka taɓa ji an yi wata fitina a ce an yi su ne ai? To ina tabbatar maku bi iznillahi ta'ala, kun ga wannan baka karantar wannan, wallahi na ɗauki ƙuduri bi iznillahi ta'ala sai mun muku ritaya.
Gaskiya ne.
Sai ka hiddo Bukhari da Muslim, wallahi yara sun fashe da dariya, an tashi an baka wuri.
Alhamdulillah.
Sai dai a ɓoye da kasan ana shan wiwi, sai dai ka ɓoye ka karanta shi can. Ina tabbatar maka, ka san da ake shan wiwi, ina tabbatar maka sai dai ka ɓoye ka karanta shi. In za ku shirya, ku shirya, domin wannan abun da muke ciki ba wai mu yanzu da muke raye muke tunani ba, abu ne wanda za a ban ma al'umma gadon shi. Ya kamata yadda muka zo kakanninmu da iyayenmu suka gyara mana duniya, muka tadda ta zanne ba a kashe-kashe, ba a tashin hankali, to ya kamata mu ma kuma mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Ina fata an gane.